Duk abin da muke yin nan, za mu mutu kuma da mu tashi. Da mu mutu kuma da mu tashi. To idan aka yi wannan tashin, to kuma an tashi kenan, ko a daɗin rai ko a ɓacin rai. Allah ya sa mu tashi cikin alkhairi. Allah ya sa mu tashi cikin alkhairi. Dabbobi ne su, ana tashin su za a rufe chapter su. Amma kai da ka gankan nan ka zo kenan. Ka zo kenan. Wanda ka shirya ma yadda za ka yi rayuwa cikin aminci. Wanda ka shirya ma yadda za ka yi rayuwa cikin aminci. Wanda ka shirya ma yadda za ka yi rayuwa cikin aminci. Yadda muka faɗa nan shekaru 60 ne 70, nan fa ka sha mai kenan. Ka sha ruwa kenan. 60 ne zuwa 70. Lahira kuma har abada ne. Ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, har abada ne. Ba ran da za a ce kai baka nan, babu shi. To wannan ya sa wa'azin ƙur'ani sai ya karkata wajen yaya za ka mori waccan rayuwa ɗin ta har abada. Amma duniya idan ka tsaya ka yi abin da ya dace, duk yadda talauci ta addabe ka, in ka mutu ba dole ta rabu da kai ba? Shikenan. To amma lahira in ta ɓaci, ɓaci ne mafi munin ɓaci. Ɓaci ne mafi munin ɓaci. To innahu ala raja'ihi laqadir. Allah kuma zai sake dawo da ɗan adam kan wannan doron rayuwa, sai kuma a sake sabuwa daga farko. A sake ta daga farko. Kuma duk abin da aka yi mu'amala da shi a nan ya gushe. Idan alaƙa ce, alaƙa ce sabuwa da za a faro ta cikin alkhairi. Saboda haka akwai tashi bayan mutuwa. Akwai tashi bayan mutuwa. Duk waɗannan mutane da ake kai su makabarta a bisne Allah zai tashe su. Kai ma za ka mutu, Allah zai tashe. Innahu ala raja'ihi laqadir. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu?
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu? Allah ya ce suna tambayarka game da alkiyama, abubuwan da aka faɗa zai faru baki ɗayansu, a haqqun hu? Wai wannan abun gaskiya ne? Ƙul, Allah ya ce i, ka ce musu e, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu la haqqun, gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin, ko kuma ba masu iya tserewa ko gagaran a cin muku ba ne. Allah ce ka rantse ka ce musu za a yi, wallahi da a yi tashin alkiyama. Kuma wannan gangami da za a yi na alkiyama sakamako ne kawai. Sakamako ne. Duk wani abu da ka zo kake rufa-rufansa shine ayan da za mu tashi nan gaba insha Allah sati mai zuwa, yau mutubular sarai. Duk wani abu da muke yi ɗin nan kana ɓata lokacinka, in ba don Allah kake ba kana ɓata lokacinka. Wallahi da a fito da abun darara, in wani abu kake nufi na rayuwar duniya, wallahi da a fito da shi. Za a fito da shi. Duk wani abu da yake ake ɓoye-ɓoyensa, kana ɓoye-ɓoyensa ne ana. To amma wa'azi mai kyau shine idan ka ji sai ka ɗauki miƙati. Shi kuma Allah daga cikin rahamarsa in ka gyara abun ya wuce kenan. Wallahi malam, abun ya wuce kenan. Malam, banda Allah wa zai maka haka? Za'ama alladhina kafaru allan yub'asu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, kafirai sun riya cewa ba za a tada su ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce musu tabbas Za a tada ku. Ina rantsuwa da Ubangiji na, latubu'athunna, za a tada ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan a baku labarin duk abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ce kuma wannan mai sauƙi ne a gun Allah. Yadda kaga ake ta maganan nan, wallahi malam, kafin ka yi aune, wallahi sai ka ganka kawai a kwance a kabarinka. Kafin ka yi aune, haka Allah ya ce, wa ma amru sa'ati illa kalamhin.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Allah ya ce fa duk maganan lahira lahira da ake yin nan, wa ma amru sa'ati, Allah ya ce al'amarin alkiyama bai kasance ba illa kalamhil basari, face kamar kyaftawar ido, au huwa aqrab, au ɗin nan bi ma'ana wa huwa aqrab. Allah ya ce wallahi bai kai kyaftawar ido, bai kai kyaftawar ido ba. Duk wannan labarin da ake, malam, haka kawai da ka ga sahu ya biyo kanka, hisabi ya iso kanka. To amma mai ankara shi ke ankara. Kullum muna maimaitawa, duk makabartun nan da suka cika ake buɗe sabbi, akwai wadda ya yi bankwana da mutanen anguwansu ne je kwanta a wajen. Haka ne. Wani ya fita ne ya yi bankwana da iyalansa, yaran suna baba sai ka dawo, shi kenan bai dawo ba. Inda aka rabu kenan sai ka dawo. Wani ya fita ne zai tafi sari, aka dawo da shi, kuɗin aka cire su a aljihunsa aka sa su a gado. A haka kai ma za ka tafi. Ka ɗauka za a kawo ma takarda ne a ce maka saura sati 2, bare ka kikkintsa da sauransu. Kikkintsawan kenan yanzu ka kikkintsa. Amma wai in ka biye waɗannan abubuwa da suke faruwa, to malam za ka ɓata lokacinka. Yawa kai ka bar Najeriya bata gyaru ba, kuma can ma baka gyara ba. Haka ne, ka bar nan bai gyaru ba, kuma can ma bai gyaru ba. Haka ne. Wallahi malam, ka dinga muntsunan jikinka. Duk yadda ake ta duniya, ka tuna bukatarka da lahira ya fi duniya. Duk yadda za ka yi jijiyan wuya a kan duniya, wallahi jijiyar wuyanka a kan lahira ya fi. Yanzu waɗanda yau aka kwashe su aka kai su makabarta, yau waɗansu sun mutu ko ba su mutu ba? To yanzu shikenan su ba sun bar mu da Najeriya ba? Ba shikenan ba? Su yanzu da suke kwance, duk abin da zai kasance su ai sun yi gaba abinsu. Da yawa Allah kan karɓi rayukan mutane ne, da yawa Allah kan karɓi rayukan mutanenmu ne wallahi don ya hutar da su. Ya mustarihun au mustarahun minhu. Annabi ya ce duk inda ka gagawa ko ya huta ko an huta da shi. E, akwai wadda wallahi in ya mutu Najeriya sai ta ji daɗi saboda an huta da shi. Akwai wadda in ya mutu, haka annabi ya ce. Annabi ya ce da duwatsu da itatuwa da dabbobi, akwai wadda in ya mutu sukan huta ne. Suna nan waɗansu su suka addabi ƙasar, su suka addabi jihar, su suka addabi ƙananan hukumomin. Har itatuwa in sun mutu, waɗannan itatuwan sai sun ji daɗi saboda hutu da waɗannan miyagun mutane. To akwai waɗanda kuma in sun mutu, su kuma annabi ya ce sun huta. Allah ai ya ce ran da Fir'auna da Hamana suka mutu, fama bakat alaihimus sama'u wal ardu.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Allah ya ce ran da Fir'auna ya mutu da Hamana da dukkan mutanensu, Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ardu. Allah ya ce sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwansu ba. Suna kuka ko ba sa kuka? Suna yi. Allah ya ce to ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba, ba su yi kukan mutuwan Hamana ba da dukkan mujurman da suke tare da su. To haka bayin Allah su kuma in suka mutu, ababen da suke hulɗa da su sukan yi kukan mutuwansu. Allah ya sa mu dace. To jama'a sai mu kwana anan, sai wani satin Allah ya kai mu sai mu dora. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyawu da kuma sifofinsa mafiya ɗaukaka. Allah Ubangiji ya daidaita al'amuranmu, Allah ya shirya da mu, ya shirya mana da zuriyarmu. Allah ya kyautata mana ƙasarmu, Allah ya kyautata mana shugabanninmu, Allah ya tabbatar mana da aminci Allah ya tabbatar mana da aminci, Allah ya tabbatar mana da aminci a cikin ƙasarmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.